Iko sai Allah, har lalacewan tarbiyya ya kai haka. Jim kaɗan dai bayan Sadiya Haruna ta tare a gidan mijinta, ta bayyana a kafar sadarwa a inda ta bayyana irin yadda ta kwashi daren farkonta da angonta da sunan kuma tallan magani. A wannan bidiyo za mu samu ku inda Sadiya Haruna take jawabi dangane da yadda ta sadu da mijinta a daren farko, wanda wannan lamari ya saba wa al'adarmu da addininmu. A inda mutane suke wa Sadiya Haruna kallon mace ce mara tarbiyya da rashin sani ya kamata. Ta yaya za ki je ki kwanta da mijinki sannan ki fito duniya da sunan tallan magani don son kuɗi ki riƙa bayyana sirrinki da mijinki?
Abin yana ban dariya da ni aure, wai mijina yake ce min, sai da wai da gaskiya ne kin taɓa haihuwa? Na ce na taɓa haihuwa mana. Yace fa shi bai yadda ba fa. Ya ji gurin kam kam. I was like, gyara babu mummuna mace sai macen da bata gyara. Dukkan mu muna da kyau, wacce bata gyara ita ce mummuna. Bari in nuna muku me na sha a daren amarci na. Kun gan wannan? Hey, duniya da 'ya'yansa kenan. Kun gan wannan? Shi ake ce mishi aiki kamar yankan wuka. Kun gan wannan sabulun kanamfarin zai sa private part ɗinki, wato gabanki, zai dinga ƙanshin irin milikos milikos, manta uwa manta uwa, kun gane ai. Kuma babu tsada wa'annan gabaki ɗaya kayan nan akan 5,000, kuma zaki ji daɗin shi wata da watanni. Muna da shago a Kano da Maiduguri. Idan ba kwa wannan jihohin guda biyu, you can feel free.
Allah ya kyauta, wannan al'amari da Sadiya Haruna ta yi ya ja mata mummunan suka wajen mutanen Arewa. Duk da kasantuwar tana yin wannan abubuwan ne don ta fusata tsohon mijinta G-Fresh, a inda suka fito duniya suka wa kansu tofin alatsi ne. Wannan al'amari ne ya ba wa mutane mamaki, a inda ta bayyana cewa ba ma G-Fresh ba ne wanda ta fara aure, ta yi aure da yawa a baya, wanda hakan ya zamanto abin suka da aibantawa zuwa gare ta, amma hakan dai bai dame ta ba. Ana ma tunanin ta ma yi wannan auren ne domin tallan maganinta, domin kuwa me ya kawo daga zuwa tarewa ki fito kina tallan magani saboda babu kunya babu sani ya kamata. An zargi angon cewa shi ma ɗin watakila ɗan duniya ne irin ta, sakamakon yadda shi ma ya kasance yana goyon bayan duk abin da take yi. Wani mutum ne mai hankali wanda ya fito da gidan dattawa zai bari irin hakan ta faru da shi, a ce matarsa za ta fi social media tana bayyana tsaraicinta, tana bayyana irin sirrin da ke tsakaninta da mijinta, wanda hakan na iya zama sanadiyya na ƙara rushewan auren. Tuni dai mutane dai sun yi tofin alatsi ne wa wannan aure, a inda suke musu fatan cewa ko shakka babu da sannu wannan al'amari na rabuwan aure zai sake maimaituwa. A gefe guda kuma, bayan tarewar Sadiya Haruna, an hango galan ɗin magani na ƙarfin maza a gefenta, a inda a taga ake ganin ta shirya wa nata angon yadda zai kwana da ita a daren farko. Wannan al'amari za mu iya cewa duka dai an ɗauke shi a matsayin tallan magani ne, kamar yadda mutanen kafar sadarwa suke zargi. Ta mai da aure abin wasa, wanda hakan sansan bai dace ba da kuma al'adarmu da addininmu. Hakan ya ja mata mummunan suka da kuma martani daga mutanen Arewa.
San kanki ba, iyayen ba su san waye za ba, burin kawai ayi auren. Auren kuma yin ta ake, mutuwa take har gobe. Har yanzu kuma mun kasa gane points din aure, sai kuma mu ne Hausa Fulani masu matsala har gobe. We cannot fight for it. We can't fight for it. Why? Muna zaune, in an je za a zo a aure da ke, sai a miki gado, a kai lefe, ya je na ta ciza yatsa, yana ta Allah ya isa lefen sama. An cuce shi, an kawo damuwa. A baki nama, a baki komi, you can't cook. Presentation a matsayin ki na ya mace, you can't do it. Baki iya komi ba, you are just there. Ga kinan dai, ga kinan dai kawai. So malamai suka yi magana wannan biyan. Out of wannan environmental problems ake faɗa, ran da mace za ta yi aure, mijinki dole ki sani a rayuwarki me ya fi son ci, best food ɗinsa. Kun samu ne sake tambayan best food? Barin gaya muku. Na farko, idan namiji, mace bai kamata tana da sallo guda ɗaya na cewa miji ya yi haƙuri ba. Wallahi you can't fight a man with cewa to ka yi haƙuri yau, to ka yi haƙuri gobe. You just send you away. Abincin da kike ci, abincin nan da kike ci kullum kullum, kika tambaye shi me best food ɗin shi, ran da ya ɓata miki rai. Ana sana'a ne ba don ankon biki ba, ana sana'a don ka sustain, kai sadaka a gidan aure, ka manage aurenka, ka samu hanyar shiga aljanna. Ɗauki kuɗinki, yi mishi abincin da ya fi so, ki feshe turaren da ya fi so, ki laɓe a ɗaki kina ta leƙe. When he comes around, yana zuwa dining, kwanan makin.
Bokan ne zuwa wancan bokan zuwa wannan, a kashe kuɗi. Wasu a cikin su zaurawan kuma haka zaki ga tana shafa shafa a fuska, sai ta nema gidan da ake zaune lafiya tukuna, ita ma ta banka ta kutsa ta je ta zama ma mutane bala'i a ciki. Ana haka.
Haka ne, haka ne.
To yanzu wani shawara zaki bawa zaurawa da kuma ki bawa maza?
Haka ne. A gaskiya da farko zan fara cewa maza su ji tsoron Allah. Su ma kansu akan adalci tsakanin matansu da kuma waɗanda suke nemowa, suke nema. Ka san wa za ka nema, wa za ka kawo cikin gidan, ke ma wacce kike cikin gidan. Kuma sannan matan da suke cikin gida su daina ma mutane sharri. Kin ga a lokacin da kafin ya aure ni sai ta ce mishi ai ni karuwa ce, ni ƴan lesbian ce, duka dai wani ɓatanci haka tana gaya mishi. Sakamakon wannan abubuwan da aka yi ne ko yaya ne, sai ya zama na duk magana da ta gaya mai tana tasiri a kan shi. Wanda ko da yana zaune ko yana kwance haka za ta kira shi a waya matar shi, to ko me yake yana iya bari ya tafi. To kin ga duka wannan ƙalubale ne da mata suke fuskantar su daban-daban.
Sai ki duba ki ga wani namiji sai ki ga kamar ba shi da tsayayyen kafa kafin ya zuwa je auro yar wasu.
Gaskiya haka ne.
Wani zaki samu ko kwata kwata ko sai ce kaman ko he respects his first family.
Eh,
Kaman sauran da zai je auro kaman su ba iyali ba ne.
eh, ana samu sosai.
Wani kuma ana samun vis-a-vis fa. Wannan kuma zaki samu ko matar da ya auro amarya ita ce mata, uwar gidan kuma wani ko dai bayan da baya kasancewa. Matar da ya auro na farko ta zama dump, ta zama kaman dusa, ta zama kaman dotti.
Sosai. Rabe.
Ita kuma na farkon na biyun da za a auro ita ne mata na gaskiya. Haka za a yi ta gwagwarmaya, a yi ta fama, ana kai komo a kai, ko ba ka ba ne?
Haka ne gaskiya. Eh, haka ne.
To ni abin da nake so mu sani shine da zaura wanda ake nema da yan mata da ake aure dukan kamar da ke faɗa ne, a zaman to an ji tsoron Allah, da mazan a ji tsoron Allah.
Sosai.
Idan kika duba yanzu irin fama da muke yi, kowa dole wallahi ya zargi kansa. Dukkan ya kamata mu zargi kanmu. Misali menene? Ki duba da yake gani yanzu yanda za a yi, yanzu za a yi ruwa misali, sai ki zo ki samu wallahi a cikin gari an yi ruwa, a ruwa kamar da bakin ƙwarya, amma sai ki je inda gonaki yake sai ki je ki ga a bushe, a bushe.
Haka ne.
Shuka mutane sun yi asara ya fi a girga shuka.
Sosai.
Akwai wanda na sani da ran da ya tafi gonan shi ya je ga gonan shi, wallahi wallahi in Hajiya Balaraba, yana zuwa ya ga gonan shi kuka ya sa.
Sosai.
Yana zuwa ya daga ido ya kalla kukan shi, kuka ya sa. Ga miki ƙarshe asibiti aka karasa da shi saboda duk abin da ya shuka ya bushe. Zaki ga ana ruwan sama a nan kuma, amma haka yake faruwa.
Sosai.
Mutane nawa ne zaki gansu? Mutum na san wanda ya rasu kwanan nan, ya bar baki a falo, yana zaune da su a falo, ya ce to bari ya shiga da sauri ya watsa ruwa ya fito. Ya shiga ya je ya watsa ruwan, kafin ya shiga ya watsa ruwa ya fito suna zaune, wanka ya fito yau bai fito bai fito gobe ya fito bai, ya daɗe ya daɗe.
Sosai.
Kai suka gaya ne a Alhaji wane shiru shiru shiru, su banga ƙofa, sai kawai gashi a bayan gida ya faɗi ya mutu.
Sosai.
Ashe in an ce mishi a wannan ranar gashi suna jiran shiga moto ga waye za su je wani uzuri, amma ashe kwana ya riga ya ƙare. To idan har ba ma yanzu akwai wanda na sani, ita ma akwai wanda na sani, sunan da ake kiranta ma abun mamaki, aurenta uku, ba wai aurenta yau ta yi gobe ta a'a, amma mazajenta uku take aure, kuma musulma.
Sosai. Haka ne.
Mazaje uku take aure, Hajiya Balaraba, mazaje uku take aure. Tana auren wannan a wani gari, tana auren wannan a wani gari, tana auren wannan a wani gari. Ita ce duk wani kawalanci da kika sani na mata, a yi kawalanci na mata, a ɗebo na ma, idan har maza suna neman matan aure to da su ake yi. Yau a cikin duniyar da muke ciki yanzu ki duba ki gani, mata sun zo ga sun zama abin da suka zama, har a ce wai maza su buɗe baki su ce su ba sa neman ma a budurwa, ba sa son ma budurwa, ko su ba sa son bazawara ma, sun fi son matan aure don sun fi rufin asiri. Ƴaƴa haka ake ɗiban su aje a kai su gidan wasu, ki je ki ɗebo ciki, ki je ki kai wannan, duk wannan masifa ne.
Sosai masifa ne.
Yau za a zo ki zo ki samu mata ce da aurenta tana yawon zinace zinace, kai ma kana yawon zinace zinace, haka kake fara, ba ga luwaɗi ba, ba ga maɗigo ba, ba ga kashe kashen mutane ba, ga kai komo ba, duka haka ake fama a rayuwa.
Sosai.
Kin gane irin wannan?
Sosai. Sosai.
Yanzu a ƙarshe wani irin shawara zaki ba wa mata da gudu-gudu?
A ƙarshe dai abin da zan faɗa wa mata shine gaskiya mata su ji tsoron Allah, su zauna da abokanan zamansu da in an kawo musu tsakani da Allah. Akwai wanda za su zo da niyyar su cutar da ke, ko kuma ke ki je ki ce za ki cutar da su. To gaskiya a ƙarshe dai mata ku ji tsoron Allah. Wannan abubuwan da ake sawa mu ji tsoron Allah yau.
Mu ji tsoron Allah duk da mu ba ku ba mu gaba ɗaya.
Ka sa ma mace 'yar uwarki ciwo kamar warin gaba, warin jiki, warin abubuwa haka, ko namiji
Da jaba ko da kashi a je a yi asiri.
ya dinga jin mace ba a matsayin mace ba, ko kuma namiji ya dinga ganin matar shi ki dinga zaman mishi kamar abin dodo.
Dodo.
Gaskiya wannan ƙalubale ne wanda sai mun ji tsoron Allah.
Kuma abu ne mai ciwon gaske.
Sosai.
Kai baka san me kai ba, sai an zo an rabu kuma a zo ana yin. Hajiya Balaraba, muna godiya ƙwarai da gaske da kasancewanki a cikin wannan gida mai tarin albarka, Sunna TV, liga gudan kowa. Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah Ubangiji ya kai da mai da ke gida lafiya.
Amin.
Allah ya musanya miki da mafi alkhairi. Waɗanda suke irin wannan hali, Allah ya ganar da su. Ubangiji na Ubangiji ya ji kan mijinki marigayi da rahama, ya kai haske gaban sa, yawa abin da kika yafa albarka, ya kuma baki mijin aure na gari nan gaba.
Amin.
Masu kallo da sauraron wannan kafa, muna ƙara godiya ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wataala ya sassaka da alkhairi. Da fatan kuna tare da mu, kuna jin irin gwagwarmayan da muke fama da shi a cikin wannan al'umma namu. Ya kamata mu sani cewa dukkan ma'ajizai ne tara ne, ba mu cika goma ba. Dukkan abin da muka yi shi za mu girba. Bayan da za a yi mutum a ce yau ya shuka dawa ya girba masara, ko ya shuka masara ya girba fulawa, ba zai yiwu ba. Abin da muka shuka shi muke girba. Mu gyara halayyar mu. Wannan al'umma in ta kasance mai albarka, al'ummar mu ce gaba ɗaya, da ita za mu yi alfahari. Da wannan nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Allah subhanahu wataala ya saka ma wanda jagororin wannan kafa na Sunna TV. Allah subhanahu wataala ya yafe mana abubuwan da muka yi na kurakurai, wanda muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa. Da wannan muke cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Fasubhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.